Idan za ka yi abu ba kyau aka ce ka bari, in ka bari, ka bari ne wa kanka. Idan aikin alkhairi ne aka ce ka yi, in ka yi, ka yi ne wa kanka. Ba ka yi ne wa Allah ba, ba kuma ka ƙi ne wa Allah ba. Ya tabbata cikin wani hadisi, al'imamu Muslim ya fidda hadisin, hadisin kudusi, hadisin Abu Zarnil Gifari. Hadisin dogo ne, Ubangiji ne ya yi magana da bayi. Yana daga cikin hadisai, hadisul kudusi, wadda Ubangiji ya gaya wa bayi shi Allah ne. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum dallun illa man hadaitu. Ya ce dukkanku ba ku da alƙibla, a ɗaiɗaice kuke, ba ku da inda kuka dosa, illa man hadaitu. Allah ce sai wadda na kintsa shi na shirya shi. Shi ne ai Allah ya ce wa annabi wa wajadaka dallan fahada. Allah ya same ka baka da alƙiblar da zaka bi, sai ya ɗora ka akan alƙibla. Kullukum dallun. Allah ya ce dukkan ku baku da kan gado, ba wadda yake da wata alƙibla wadda zai bi ya tsira a duniya ko a lahira, illa man hadaituhu. Allah ce sai wadda na mishi gamdakatar da shari'a. Sai ce fasta haduni, ku nemi shari'a ta, ahadikum. Allah ce in shirye sa. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum arin kullukum ja'iun illa man at'amtu. Dukkanku manyan wata ne, ma'ana dukkanku ba ku da hanyar da za ku iya samar da abinci makanku. Allahu akbar. Yace dukkanku ba wanda ya isa ya iya samar makansa abincin da zai ci, illa man at'amtuhu, sai wadda na ciyar da shi. A suratul Naml ya ce ma kana lakum an tumbitu shajara, sai ya ce a ilahu ma'allah. Allah ya ce inda zan yi yarjejeniya da bayi abincin da suke ci su tsirar da icen, ni na sa musu 'ya'yan abincin, Allah ce ba za su iya. Dawon a ce kai ka tsirar da dawon, shi zai sa zangarniyan. Masarar ka tsirar da masarar, shi zai sa mata goyo. Ka tsirar da mangoron, zai sa mata 'ya'ya. Allah ya ce fa ba da ku iya ba, sai na zub da ruwan, na tsirar da tsiron, in sa abincin a ciki. Sai ya ce a ilahun ma'allah, yanzu akwai wadda da ku haɗa ni da shi? Illa man at'amtuhu, sai wadda na ciyar da shi. Fastat'imuni, ku nemi ciyarwa a gona, ut'imkum, Allah ce in ciyar da ku. Ya ibadi, ya ce ya ku bayina, kullukum.